Hi guys, and welcome back to my channel. So in this video zan nuna muku step by step yadda nake making kuɗi a cikin wannan site ɗin mai suna Coinryze. Wanda a kwanakin baya na muku videos da yawa akan wannan site ɗin mai suna Coinryze, wanda kuna ganin yanayin screenshot ɗin yadda nake making kuɗi a cikin wannan site ɗin, $2000, $3000, $5000, wanda a Nigerian money kuɗi ne mai yawa. So sai kuma na ɗan tsaya da kawo muku video. So this time around ma, insha Allah zan ci gaba da muku video akan wannan site ɗin, mu ci gaba da making kuɗi tare da ku a cikin wannan site ɗin mai suna Coinryze. So kai tsaye bar mu shiga cikin bidiyo, amma kafin nan kar ku manta da subscribe na wannan channel ɗin, ku like mu wannan bidiyon, sa'annan ku share ɗin, sa'annan kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group mu, duka da muku drop link ɗin su a description na wannan bidiyon. So kai tsaye za ku samu link na wannan site ɗin a description na wannan bidiyon. So da ku danna ku yi sign up. Sign up a ciki ba wuya, wanda akwai bidiyon da na farko inda ake sign up, zan muku tagging bidiyon duka, za ku gan shi shi ma a ƙasa. So kai tsaye idan ka danna kawai just WhatsApp a wannan ɗinka ne, Gmail ɗinka da aka sa and so kai tsaye yanzu gashi nan na shigo cikin account ina. So yanzu idan na shigo for now ma za ku ga gashi nan akwai dala 459. So always ina taking profit ɗina na withdraw ɗin kayana ne. So that is why ma kuka ga wannan, wanda a kuɗin Najeriya yanzu wannan ya kai 730,000, I think, da shida. So kai tsaye kuma insha Allah zan nuna muku step by step yadda za ku fara making irin wayannan kuɗaɗen a cikin wannan site ɗin. With just da ƙaramin kuɗi za ku fara. So kai tsaye abinda za mu yi na farko, wanda da minimum za ka iya fara da $5, wanda ni ma daga haka na fara, haka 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 har na yi growing ɗin account. So kai tsaye abin da za mu yi na farko, so after ka shigo cikin account ɗinka, so kai tsaye abin da za ka yi, ka danna wannan button da ke tsakiyar nan. So za mu danna shi. So kamar yadda kuke gani, so a nan wannan trading ake yi a cikin wannan site ɗin, but amma na colors. So trading ake yi na colors saboda it's very simple. So abinda kawai za ka yanzu before mu shiga trade, akwai wani channel ɗinsu wanda ake dropping signal. So kai tsaye za ku samu link na wannan channel ɗin a description. So kamar yadda kuke gani, dropping signal ake a cikin wannan channel ɗin. So gashi nan, so signal ɗin da yanzu aka yi dropping nan na 1 minute ne. So ga signal ɗin nan, aka ce a yi trade a kan green. So idan ka zo za ka duba, so kamar yadda kuke gani yadda signal ɗin yake, gashi nan transaction type Ethereum 1 minute, gashi nan current ID result. So da ga gashi nan trade akan green. So after ka gani, sai ka koma cikin a wannan din. So ina green yake? Ok, so ya juya. Ok, so kun gani akan green ne. So ok, so kun gani har yanzu akan green. So da ka dawo, so idan ka dawo, so yanzu da mu nemi green. Ok, bari ya dan gama. Ok, wow, so kun gani mun tsaya na time ya kauce, but amma dai zan nuna muku step by step yanda ake yin sa. Wanda suka kalli videos din mu na baya, normal na san kun san da ake yi, but na dan tsaya da kawo muku update ne game da site din. But this time insha Allah mu ci gaba da kawo muku update akan wannan site din. But yanzu yauwa, ok, so kun gani da mun shiga ma da mun yi lost. To yanzu kai tsaye da ka sake koma cikin signal din. So kun gani yanzu aka ce a yi trade akan red. So da ka dawo sai mu select red. So ga red na a nan wajen. So sai ka danna nan wajen. So anan da aka saka amount da kake so ka shiga da shi cikin trade din. So ni bari na shiga da $10. So nan da na trade. So kamar yadda kuke gani, yanzu na shiga da $10. So yanzu zan jira trade din 1 minute ya gama. So after 1 minute ya gama, zan gani riba na samu ko kuma loss ne. So normally kun san kowane business ma akwai riba, akwai asara. So shi ma haka yake wanda, but amma shi different din yanzu ko da na yi loss din wannan, so inda trade din gaba ina yin win, zan mai da loss din da na yi akan wannan har ma da profit. So that is how. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan sauran saƙon 3, saƙon 2, saƙon 1. Wow, so kun gani gashi nan mun yi win dala 19. So dala 10 kun ga na samu karin dala wannan. So kai tsaye yanzu ma za mu sake dawowa. So yanzu idan muka sake dawowa, sai mu sake duba wani signal aka sake. So kamar yadda kuke gani, so yanzu gashi nan za a sake signal. So yanzu bari mu dan jira, bari mu dan jira a sake sabon signal sai mu shiga. Okay, so kamar yadda kuke gani, kafin a sake signal din, so ga dan wani ƙarin bayani nan. So kamar yadda kuke gani a nan wajen, gashi nan A wannan dan wasu abubuwan ne, ga trading rules nan. So za ka iya shiga ka ga trading rule ɗinsu. So nan kuma aka ce gashi nan, "Agent will provide relief of 10% to 24 assistance. Please contact agent within the group relief." So gashi nan dai, wayannan da ka dan zo ka dudduba su dai, to abu ne masu amfani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan next, gashi nan yanzu an sake signal, aka ce green. So za mu dawo yanzu. Idan muka dawo, gashi nan. Ok, yes, bari ya bude mana. Aka ce green ko? So yanzu ga green din mu nan. So shi ma bari mu sake shiga da $10, but amma ko da yaushe ya kamata ka na shiga da daidai abin da za ka iya. So kun gane? So kana shiga da daidai abin da za ka iya. So yanzu bari mu sake fita wannan trade din, sai nuna muku yadda za ku yi depositing da kuma yadda za ku fara shi, komai da komai. So yanzu dai gashi na mun yi trade na farko. Kun ga mun shiga da $10, mun fita da 19. Almost mun samu wajen riban kusan ninkin kuɗin abin da muka sa. So kun gane? So kai tsaye yanzu bari wannan ya gama mu gani. So I think, wow, so almost. So kun gani. So yanzu idan na dawo cikin account ina, za ku ga gashi nan. So ku ga na fara shi da, I think, da zero da dala 40 da dala 459 ne. So kun ga yanzu yanda ya dawo. So kun ga yanzu yanda ya dawo. So wannan before dare, inda dan trade din, maybe zan iya kai shi ko 1K ma, ko kuma 800 ko 700 dai, but it's depending. So kuma kai tsaye yadda za ku fara yin wannan trading din, so abinda kawai za ka yi, za ka fara depositing na account ɗinka. So a nan waɗin ga yadda aka saka recharge nan. So idan ka danna, so a nan waɗin da ka zo ka yi recharging na account ɗinka. So kamar yadda na faɗa muku, za ka iya fara even da $5, da $5 almost za ka iya fara abinka. So kai tsaye yanzu za ka zo ka saka, let's say mu ce zan saka $5. So after na saka $5 ko $10, let's say mu ce zan saka $10. So ko dan nan na next. So haka kuma za ka iya depositing TRX. So dan saka $10. So ga wallet address nan an bani nan. So da wannan wallet address din zan yi amfani wajen yin depositing na kuɗi. So abinda kawai za ka yi a nan wannan, za ka kwafi wannan wallet address din. So after ka kwafi wannan wallet address din, kamar yadda kuke gani, za ka je cikin exchanger din da kake da shi, ma Binance, Bybit, KuCoin, Tonkeeper, har da masu wallet masu duka. Ma kana da kuɗi a Tonkeeper ne ko Bitget Wallet, duka za ka iya depositing ɗinsa, ko Bitget exchanger. So kai tsaye yanzu bar na je cikin Bybit account ɗin nuna muku yadda za ku yi. So kai tsaye after mun shigo cikin Bybit, so any exchanger da kake da shi, so this duk process din ɗaya ne. So after ka shigo, kai tsaye abin da za ka yi, idan ka za wajen asset, wajen wallet, so za ka zo nan yadda aka saka withdraw din nan. So after ka danna button da aka saka withdraw, so kamar yadda kake gani, so make sure ka tabbata akwai dollars a cikin account ɗinka. Yadda za ka yi depositing dollar, akwai P2P, tsarin P2P. Za ka iya zuwa kai P2P, ka saka, ka ba da naira, wato a baka dollar, ka yi depositing na account ɗinka. So make sure after ka yi depositing na account ɗinka, so a nan wajen da ka zo ka nemo USDT. So a USDT, so kamar yadda kuke gani, so za ka danna shi. So after ka zaɓi USDT, so shine wato za mu yi depositing ɗinsa. So a nan wannan, kamar yadda kuke gani, gashi nan yadda aka saka address. So za mu saka wannan address ɗin da muka kwafo na shi site ɗin, wato shine like account number. So a nan wajen za mu zaɓi network ɗin da muke so mu tura kuɗin mu. So sai ka duba network wanda baya da charges. Ga TRX na. Yanzu idan na mu tura a network a wannan ɗin TRX, network ɗin TRX, za su caje mu dala 1.4. Ga na TON. TON kun ga sun sa mana free ne ma, za ba charges for now, but amma dai dan maka delay, but da ka iya amfani da shi, but dai dan maka delay. Su ba za su caje mu ko sisi ba. So kamar yadda kuke gani, zaka zaɓi dai wanda ya fi maka. So after ka zaɓi wanda ya fi maka, kawai zaka, let's say mu ce da ka zaɓi TRX. So a nan wannan da ka saka minimum na abin da kake so ka yi depositing ɗinsa, let's say da mu ce $10. So kamar yadda na faɗa muku, kar ka like a can ka da ka depositing $10, a nan kuma ka zo ka yi depositing $20. So make sure abin da ka saka a can da ka yi depositing, make sure shi da ka yi depositing. In a can ka saka $5 da ka yi depositing, kar a nan ka zo ka saka a $10. So sai ka sa $5 ɗin nan ka yi depositing ɗinsa. So after ka danna, ko da ka danna withdraw ɗin nan, bayan ka danna withdraw, za su tura maka da code, ka yi verify na withdrawal ɗinka, su Bybit kenan. So kana yi kawai, that is all, ka gama. Make sure kai kana duba charges ɗin. So kar ka zo like $5 ne kuma ka tura ka ga 3.1 abu ya sauka maka. So make sure ka duba Charges din. So shi yasa na faɗa muku, in ka zo ka duba network ɗin da za ka yi amfani da shi. Na ga dai na TON dai free ne, babu charges idan za mu tura kuɗin. So after ka gama deposit na account ɗinka, da ka dawo cikin site ɗin. So after ka dawo cikin site ɗin, kamar yadda na faɗa muku, da ka danna wannan button ɗin. So after ka danna wannan button ɗin, so a nan wajen za ka zo kai trade ɗin wannan na nuna muku step by step yadda ake yi. So abinda kawai za ka yi idan ka zo, kamar yadda na faɗa muku always, za ka zo cikin wannan a group ɗinsu na wanda zan muku dropping ɗinsa a comment section, a description na wannan bidiyon. So za ka zo ka duba me aka ce a yi trade. So ga wannan, an ce a yi trade na green. So za ka dawo, after ka dawo, za ka yi selecting green. After ka danna green, za ka je ka saka amount na kuɗin da kake so ka shiga trade ɗin da shi. Bayan ka shiga, that is all. Kawai za ka buga trade ɗinka, za ka making kuɗi. So after wannan kuma, a nan wajen idan muka taɓa, ga wannan alaman symbol ɗin Ethereum ɗin nan. So idan muka danna shi, so za mu iya mai da shi, gashi nan na BTC. So a nan kuma za mu yi prediction na BTC ne. So kamar yadda kuke gani, so gashi nan shi kuma da ga chart ɗin BTC. Wannan na san kun fi gane wannan. So a nan wajen idan muka zo nan, shine chart na BTC, na wannan BTC. So shi ma normally kawai trade za a buga a kansa. So kun gane. So abinda kawai za ka shi kuma yadda za ka buga shi, akwai shi ma group, VIP group da zan muku dropping link ɗinsa a description na wannan bidiyon. Za ka shiga kai joining wannan group ɗin. So kai tsaye, so kun ga shi ma yana counting. So shi ma kai tsaye bari mu je na nuna muku yadda za ka yi. So kai tsaye shi kuma za ka zo cikin wannan group ɗin wanda zan muku. So kamar yadda kuka gani ma, za ku ga VIP exclusive signal group. So wannan group din ba na kowa da kowa ba ne, sai wanda ya shirya. So idan ka san baka shirya ba ma, just kar ma kai joining wannan group din, saboda kuɗi ma ake biya. But amma ni za ku iya joining ɗinsa da mun yi magana da su, sun bani dama zan iya gayyatan wasu daga cikin mutane na. So make sure sai ka samu kai sauri kai joining if you are ready. So wannan group din ba ko da yaushe shi ake saka signal ba, akwai time din da ake daura signal. So kamar yadda kuke gani, wannan free, wannan already yanzu yau an sake signal din yau, I think sai kuma da yamma za su sake sakewa. So I think so biyu ake sake signal a cikin wannan group din. So za ku zo ga, so yanzu idan muka zo, so za ku ga previous signal din. So yanzu ban nan muku bayani da previous signal din, but amma kar kana amfani da previous abin da ya wuce. So kamar yadda kuke gani, so yanda shi kuma yake, so kun ga haka signal din yake. So after, let's say mu ce wannan shine signal din. So da ka dawo ciki. So idan ka dawo ciki, so me aka ce ka yi? Oh, sorry. So za ka je ka duba like signal din. So kun ga aka ce mi select, mi trade account odd. So za ka dawo, so shi kalmas ne da a ba mu. So idan muka dawo, sai ka zaɓi odd kamar haka. So after ka zaɓi odd, a nan shi kuma da ka saka amount na abin da kake so ka shiga da shi. So let's say mu ce $10. So after ka saka $10, kawai sai ka shiga trade. So kana shiga trade, that is all. Ha yanda yake shi kuma wannan site din akwai wani tsari da suke da shi wanda idan ka yi loss na kuɗin ka duka, za a iya mayar maka da wani percentage ka ci gaba da trade, but amma sai ka bi ka'idan su. So wannan shine a ka'idan su kamar yadda kuke gani. So zaka zo ka bi wannan ka'idan da suka saka din. So wannan for masu a BTC kenan. So zaka zo ka bi wannan ka'idan, gashi nan. Kai trade na farko kai loss, kai na biyu kai loss, haka haka a jere har kai trade I think so takwas. So idan baka yi win ba, za ka iya contacting su, wanda zan ajiye muku group din su wanda za ka iya contacting su shi ma a description na wannan bidiyon. Za a mayar maka da wani percentage na kuɗin ka. Kuma abu na ƙarshe shine yadda mutum zai withdraw na kuɗinsa a cikin wannan site ɗin. So kai tsaye abin da za ka yi, za ka dawo ga button da aka saka withdraw nan. So kamar yadda kuke gani, so after ka zo, so a nan wannan da aka saka adadin kuɗin da kake so ka yi withdraw. So let's say zan yi withdraw duka kuɗi na, ko kuma zan yi withdraw $400. So after na danna, so ga charges ɗin da a caje ni $1 nan. Kun ga nan yi receiving $399. So a nan wajen ni ma zan zo in saka wallet address ɗina. So inda danna wallet address ɗina, zan je cikin Bybit ɗina. After na dawo cikin Bybit ɗina, so kamar yadda kuke gani, so step by step dan nuna muku yadda za ku yi. So da ka zo nan da aka saka deposit ɗin nan, so any yanda kake so ka tura shi ma wallet ɗinka ne. So da ka zo nan da aka saka deposit crypto. So kamar yadda kuke gani, sai ka yi selecting USDT haka, like this. So after ka yi selecting USDT, so kai ma ka zaɓi network ɗin da kake so a sa maka kuɗin ka kai. So zan zaɓi TRC 20. So ga wallet address nan, so zan kwafi wannan wallet address ɗin. So kai tsaye kawai za ka dawo cikin nan. So after ka dawo cikin site ɗin, so a nan waɗannan yi pasting wallet address ɗina kamar yadda kuke gani. So after na yi pasting wallet address ɗina, ko da ka danna button da ka saka submit. So after ka danna button da ka saka submit, so dai kai za ka yi verify na email ɗinka, za su tura ma da code a email ɗinka. Kana saka, that is all, ka yi sauke kuɗinka a ciki.
So kana yi kawai, that is all, ka sauke kuɗin ka. So a nan wajen da aka saka asset detail, so a nan wajen da ka iya zuwa ka duba detail ɗin abubuwan da kake yi. Gashi nan za ku ga wani 30 something haka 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 haka, da loss da riban da kake samu. So duka a nan wajen duk za ku zo gani. So kar ku ga mu mun tara da yawa, so ba wai iya profit ɗin bane, sometime ana loss da kuma profit ɗin. Wannan na faɗa muku normally haka abun yake ko normal kasuwanci ma. So guys, wannan shine inda ake amfani da wannan site in detail. So kamar yadda na faɗa muku, insha Allah yanzu ma zan ci gaba da kawo muku update akan wannan site din. So kamar yadda na faɗa muku, so make sure dai ku tabbata ka yi subscribe ma wannan channel din, ka danna alaman ƙararrawa, saboda daga zarar na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. And then kar ku manta da like da kuma share na wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kuma, ku rubuta mana mai ra'ayinku a comment section na wannan bidiyon.